Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa talliq li lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wa la hawla wa la quwwata illa bika rabbal alamin. Cikin gida muna muku barka da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. Ya Allah Ubangiji, alkhairin cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin cikin wannan rana kuma Allah ya kare mu alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ga wani sirri da za mu bayar, shi ma wannan sirri, shi kuma wannan sirri na firraƙu ne. Eh, dan gaskiya muna kawo sirrika da dama ‘yan uwa, to amma gaskiya shi rashin gwadawa shi ne yake sa ba za ka san asiri yana yi ko baya yi ba, ko ba haka ba. Duka abubuwan da muka saki, kun ga yanzu wannan aikinmu ne, mu ne muka yi shi, kuma alhamdulillah aiki ya yi, mun gani kuma an kira an yi godiya. To amma ‘yan uwa, rashin gwada aiki, duka ayyukan da muka kawo a cikin gidan nan sai mun gwada su. To amma rashin mutum ko bayi da jalabi, ko bayi da, ko akwai jifa a jikinsa, ko kuma dai akwai wani sirrin da in ya buga dai gaskiya ba zai tashi ba. To irin wannan ana samun irin wannan matsalolin da dama. To ‘yan uwa, gaskiya ya kamata a tashi a nemi dafa'i da jalabi a jikin mutum. Eh, mutum in bayi da ƙarfin jalabi ma ko bayi da ƙarfin dafa'i, to zai ta buga aiki, ya ga aiki shiru, ko ba haka ba. To amma wannan aiki gaskiya in mutum ya buga shi, yana nufin raƙo ne, kuma gaskiya mutum ya yi shi a kan bisa ƙa'ida. Ƙa'idar kuwa shi ne, ba kawai dan an yi ma wani laifi ko kuma ke kina son wata, ai ko ke kina son wani kai, wata ta shigo ita ma tana son sa, ki ce za ki raba, alhalin kuma saurayinta ne, kuma ke daga baya kika zo, ko kuma kai kana son wata, wani ya shigo, sai ka zo kana neman kana ƙoƙarin ka raba su, kuma alhalin kai ne ba kai ne na farko ba, wancan ne na farko. To ka ga irin wannan, ka ga duk bai kamata ba, in dai ba cewa yayi ya janye ya fita ba. To ka ga, amma duka in dai na firraƙu ne wannan, ko kuma abin da ya kama da haka, ko ana tunanin gidansu ko shi gidan saurayin ba mutumin kirki ba ne, ana zuwa ita kuma ta ƙi, ko kuma kai ana ga ita ba mutumin kirki, kai kuma ka ƙi. To wannan duka za a iya wannan, ba laifi ba ne ba. To a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, ba wani dogon bayani da kowa ya san dai firraƙu kawai firraƙu ce, ana so a raba, ana so a raba ne. To ana yin wuridin falfariƙati farƙa 1111 na tsawon sati ɗaya. Ana nemowa ƙoyi na tsawon sati ɗaya ɗin nan, duka ƙoyin guda ɗaya ne ake yi. Kuma in aka yi wuridin, wuridin shi a yadda ake yin sa gaskiya ƙarfe 1 dare ake yin sa. Ƙarfe 1 dare ake tashi. Kun ga ai ga nan an ɗebo wuta a mangal, ga nan za a yi wuridi, za a fara, za a yi alwala, za a yi nafila. To wannan in dai mutum ya yi wannan, in dai firaƙu ne, ko waye ne firaƙun ne, in bai sun rabu ba, da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mu dace.